In baya nan ne ake magana wani, amma in yana nan sai dai a yi kawai kafaratul majlis, an gama komai. Kana thumma basata yadahu, sai Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya shimfiɗa hannu sai yayi mubaya'a wa Abubakar Siddiq, bi ma'ana baya Umaru Abubakar radiyallahu anhu wa baya'ahu nas, sai mutane suka fara masa mubaya'a bai'atan, mubaya'a hasanatan, mai kyau, jamilatan, wacce take lafiyayya. Sai aka fara a lokacin take Ali ibn Abi Talib radiyallahu shi ma yayi mubaya'a. Manyan sahabbai suka zo suka yi ta mubaya'a. Shikenan maganar ku kawo shugaba ɗaya mu kawo ɗaya a yi shugabanni biyu a garin Madina ko a duniya ya kare. Da wannan ayar da Umar ya ja, kowa ya amince. Wannan shi sa sahabbai da dukkan almuhajirin da dukkan al'ansar mutanen kirki. Aya kawai ya ja, ya ce ga daraja sauko, kawo mai wannan daraja, kowa ya shiru bakin sa alaikum kuma ya sallama. To inda a wannan zamanin ne sai an yi musu, sai an yi wani sai ce ni fa ba haka na fahimci ayar ba, kuma fa ba karatun yayi ba, amma sai ce wai shi ba haka ya fahimta ba. Saboda mun shiga zamanin da jahili yakan iya samun aramma wanda ya kira wayan Qur'ani mai tafsiri, jahili ya masa raddi. In ba a wannan zamani ba, duniya ba ta shaida irin wannan alkafira din ba, ba a shaida shi ba. Ai shi al'amarin ilimi na masu karatu ne. To mun shiga zamanin da mai karatu da mara karatu kowa yana raddi. Zai zauna a gindin talabijin ya kalli Indian film, ya kalli ƙwallon kafa, ya ga Manchester City da Manchester United, ya haɗa salloli in an yi sa'a, in ba a yi sa'a ba dare ya fita ma ya fita ya wuni sai ƙarfe 3 na dare ya dawo gida, ya zo ya kwanta ya yi bacci, ƙarfe 11 ko 12 ya tashi ya yi sallar asuba a matsayin sallar safiya, kuma da rana ya yi ta. Ya fito bakin hanya yana jin rediyo ya ci hadisi, ta wannan hadisin la'ifi ne. Haka muke ciki, wanda bai taba karatu ba, fala saddaka wala salla wala, sai a ji hadisi ce maka la'ifi ne, wai la'ifi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, yana yawan faɗa cewa shine malamai su takaita kace na ce akan matsalar ilimi, saboda kada a ba wa jahili dama shi ma ya zama mai fatawa. Kuma mun samu kanmu a wannan halin, kowa yanzu mufti ne, kowa yana iya fatawa. To kuma al'umma da haka take lalacewa. In ka je ƙasashen da ke da tsari, idan matsala ta zama amma ne, duk ilimin mutum shi a duniya bai isa ya fatawa ba. Yanzu misali matsalar COVID-19 da muka fama da ita, duk ƙasar da ke da nizami da tsari mai kyau, malami ɗaya bai sai zo fatawa a kai ba, ko fatawar a yi allura ko kada a yi, fatawar masallaci a yi jam'i ko kaza, fatawar social distancing ko physical distancing, mutum ɗaya bai isa ba. Sai dai a tara duka malamai ƙarƙashin jagorancin shugabansu, sai su ɗauki matsaya guda ɗaya, sai ya zama ita kawai za a sanar, ba wani kace na ce. Haka aka yi a Saudiya, haka aka yi a United Arab Emirates, haka aka yi a Egypt, haka aka yi a Kuwait. Duk wata ƙasa yawanci haka ake kai, hatta musulman da ke Turai yawanci haka suka yi ta yi, sai a taru duka sai a yi munakashan matsala da shi kenan, sai a faɗi matsaya guda ɗaya. Saboda ne abin da ka sani wani bai sani ba, abin da ya sani kai baka sani ba, abin da ya bayyana gare ka shi bai bayyana gare shi ba, shi ma akwai wani abin da ya bayyana gare shi kai bai bayyana gare ka ba. In aka haɗu waje ɗaya, to sai ga ɗauki matsaya guda ɗaya. To shi sa fa shi addini ba da ra'ayi ake yi ba. Yanzu matsalar ma shine in ka kira taron ko aka kira taron ko shugaban musulmi ya kira taron, wani ma sai ce ba zai je shi ba, yana jira ya ji in an ce a yi gabar sai ce yamma za a yi, saboda shi ba ittifaki da shi, kawai jira yake. Duk abin da aka ɗauki matsaya to shi opposite ne. Da wannan al'umma take shiga halin kaka na kayi. Allah ta'ala ya ba mu mafita, Allah ya sa mu wanye lafiya. Don haka sai sahabbai suka yi ta mubaya'a. Umar yayi, Ali ibn Abi Talib yayi, Zubair ibn al-Awwam yayi, haka sahabbai suka zo suka yi ta mubaya'a ɗaya bayan ɗaya. Aka yi wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mubaya'a, ta yadda aka yi daga cikin kaɗan daga cikin hujjojin yadda ya zama shugaban musulmai na farko kenan. Har shi ma Allah subhanahu wataala da kiransa aka zo Umar bin al-Khattab, shi ma ya zama shugaba. Har ya zo shi ma yana limancin sallah aka soke shi da wuka, har Allah ya ɗauki rayuwarsa, Aka sa Usman bin Affan radiyallahu anhu ya zama khalifa. Daga baya shi ma aka samu wanda suka yi tawaye, suka zo suka yanka shi yadda ake yanka rago. Yana dattijan arziki dan sama da shekara 80, ko tausayi babu, aka ce aka zo aka yanka shi kuma da sunan addini. Dattijo dan over 80 years, me kake nema da shi? Ai ba wani abin da za ka nema. Ai kawai sai dai a bashi dama ya yi ne lokacin sai ya yi, amma me za ka yi da shi a wannan halin? Amma ga aka yi, aka zo kan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma ya zama shugaba, shi ma ya zo aka kashe shi. Allah ta'ala ya samu wange lafiya, Allah ya kara musu yarda dukkanin su sahabbai radiyallahu anhu. حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن الزبير شيخ باهل قديم بصري قال حدثنا ثابت البناني عن انس بن مالك قال: لما وجد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمه: وكربا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا الموافى يوم القيامة. Wannan hadisi daga Nasir bin Ali, daga Abdullahi bin Zubair, shi wani dattijo ne wanda ya koma ƙasar Basra ya zauna, daga Thabit al-Bunan, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kale ya ce, wannan hadisi sahihi ne, yana cikin talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, hadisi na 334, cewa hadisi ne ingantacce. Mafhum? Tayyib. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, lamma wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qurabil maut ma wajad, lokacin da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya samu daga cikin qurabil maut, wato kaman da ko ciwo na mutuwa, shiga halin damuwa na mutuwa, ma wajen abin da ya faru gare shi. Qalat Fatima, sai yarsa na Fatima radiyallahu anha. Mafhum? Tayyib. A lokacin da ya ci, saboda me mun yi magana akan shada'idul maut da sakaratul maut nasa, wanda da magana da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi, ta ce ba ta envying wani mutum, ba ta fatan wai wani mutum bai burge ta ya samu saukin mutuwa, don ta ga yadda ran fiyayyen halitta ya fita. So abin da ya faru gare shi na wannan shada'idul maut, tsananin mutuwa da ya faru, duk da Allah yana sauwaƙe wa masu imani wahalar da suke sha na mutuwan, duk da an sauwaƙe, ana fatan ya zama shine wahalar ƙarshe. Shi yasa za ka ga daga cikin ta'aziyar Hausa sai a ce, Allah ya sa ƙarshen wahalar ne, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. To yawanci shada'id ɗin ga mafiya yawan mu'mini shine ƙarshen wahala. In dai aka fitar da ran, to duk wata wahala kuma ta ƙare. Mafhum? Tayyib. To a lokacin da na Fatima radiyallahu anha, don tana wurinsa lokacin rasuwarsa, tana wurin, sai ta ce wa karbahu, cewa lallai wannan abu ne mai tsanani da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, abu ne lalle da ya tsananta, tana ga alamar yadda rai ke fita. Mafhum? Tayyib. A lokacin sai ce mata: la karɓa ala abiki ba'da yau, muna fatan babu kuma wani wahala ko damuwa ko bakin ciki tare da babanki daga yau. Saboda ai ɗa dole iya da jinƙai na iyaye, kamar yadda iyaye ke da jinƙai zuwa ga ɗa. To tana damuwa, sai ce to ki haƙuri, daga yau insha Allah babanki wahalar ta kare masa. Saboda li'anna karbal auliya, saboda wato wahala na waliyai yana karewa ne da rasuwarsu. In dai mutum mai imani ne, tsananin wahala shine fitar ran. Bayan nan, daga nan har aje a shiga aljanna, insha Allah ta'ala babu wani wahala da ya saura ga mai imani. Duk sauran abubuwan bulus ne. Amma fa wanda bai da imani, fitar ran bala'i, zaman kabarin bala'i, tashi filin kiyama bala'i, hisabin cikin halin kakanikaye kuma a kai.